Aurenmu, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Sheƙi kawai yake da walwali, kwarjininsa ya kama su suka kasa magana, har ya samu kujera ya zauna irin zama na isassu na masu hannu da shuni, kana gani ka san hutu ya ratsa shi. Gyaran murya ya yi kaɗan lokacin Charity ta ce, "Ina yini?" cike da ladabi. Nusaiba kuwa ta kafe shi da ido tana kallon sa, sai da Charity ta ɗan bugi hannunta sannan ta ce, "Ina kwana, au na manta, ina yini?" A taƙaice ya amsa ya kalli Nusaiba ya ce, "Ke kina kama da baban Mom, da gani jikarsa ce ke ko?" Da sauri Nusaiba ta ce, "Eh." Ya kalli Charity ya ce, "Ke da alama 'yar Hajjo ce ta gangare ko?" Charity ta ce, "Eh." Ya ce, "Sorry, Allah ya ji ƙanta." Charity ta ce, "Amin," har da kuka, don a bar su su tafi. Ta ce, "Ka tuna min da babana, yana can shi ɗaya, gwara na koma." Oga ya ce, "Har kun gaji ba za ku tafi yanzu ba, ya dace ku huta sosai," ya furta tare da miƙewa ya fice, suna ji ya shiga mota. Nusaiba suka sake fashewa da kuka. Tun da ya fita bai dawo ba sai tsakar dare. Sun yi barci lokacin har da siyo musu kayan maƙulashe. Da safe suna tashi suka gani, a bakin ƙofarsu leda guda. Charity ta ce, "Wallahi da wannan kayan daɗin gwara mana gidanmu." Nusaiba ta kalle ta ta ce, "Hmm, ai ni abin ya ishe ni, ga shi muna faɗar gaskiya za a kama mu sai gidan kaso, masu kuɗi za su yi tunanin ma da abin da ya kawo mu. Ai kar mu sake mu faɗa, kuma kin ga yana kama mu sai iyayenmu sun ji abin da muke yi." Nusaiba ta ce, "Bad luck." Har suka gaji suka fito suna zaga gidan, ko'ina sai da suka gani. Sun sha kallo amma sam abin ba ya burge su, burinsu su koma gida. Falo suka koma sai ga shi a zaune yana kallon fim, sannan yana latsa waya. Zama suka yi can nesa da shi ya ce, "Da fatan kuna jin daɗin birni," ya furta yana kallon Nusaiba. Charity ta ce, "Sosai ma alhamdulillahi. Amma gida muke so mu tafi, yau iyayenmu za su yi mana faɗa." Ogan ya ce, "Ai in dai kun ce a nan kuke ba matsala. Kaɗaici ya min yawa, ku yi zamanku, kwa ɗan ɗebe min kewa, ko ba komai na dinga jin motsin mutane." Nusaiba ce ta kalli Charity suka haɗa ido. Idanuwansu ya ciko da ƙwalla. Za su yi kuka ya tashi ya haura sama. Shi dama ya gaji da shiru shi kaɗai a gida. Ga 'yan uwa sun zo ya ji motsin mutane, ko da na 'yan satuttuka ne. Yana fita Charity ta ce, "Kamar fa wannan mutumin ƙwaƙwalwarsa a ta kashinsa take, ta kowa a kansa aka yi masa, amma ban da shi tasa a ta kashi aka yi masa ita, ba ya tunanin iyayenmu cap." Aisha ce ta shiga motarta tana tuƙawa a layin har maƙwabta suka tsiri zuwa suna gaida su, sabida an ga ta siyi mota, ko'ina da key a hannunta tana karkaɗawa. Sunday yana gida, Aisha an ci gayu ta fito ta ce, "Maggi fa ya ƙare, sannan ba kayan miya ko yaji ban da shi bare na yi mana shinkafa da wake." Faruk ya ce, "Wai ku mata mai yasa ba ku da hankali ne? Sau nawa ina faɗa miki idan abu ya kusan ƙarewa ki sanar min, amma kin ƙi ji sai komai ya ƙare ƙat za ki zo ki faɗa min. To yanzu kin san wata ya yi nisa ba kuɗi, sai mu yini haka," ya furta, yana jan tsaki. Aisha ta ce, "Faruk ka fa ishe ni tsakani da Allah na gaji. Kai ba haihuwa kake ba. Shekara nawa? Shekara 5 da aurenmu maimakon ka lallaɓa ni saboda ni ce ke haƙuri ina taimaka maka wajen zama da kai ba haihuwa. Alfarma fa nake yi maka. Har tsawon yaushe zan dinga jira ba haihuwa?" Ta juya ta saka hijab ta fice ba ko neman izini. Haka ta sa kuɗinta ta yi cefane ta dafa abincinta ita kaɗai ta ci na rana ta ɓoye na dare. Yana kallon ta. Tashi ya yi ya fice zuwa gidan abokinsa a can ya ci ya ƙoshi. Tsakanin Aisha da Faruk an rasa waye mai gaskiya tsakaninsu. Idan wannan ya yi rashin mutunci gobe wannan ne zai yi. Kullum ba sa shiri. Abin da ya damu Faruk irin gorin haihuwar da Aisha take yi masa. Kullum kwana biyu babar Aisha ta zo gidan suna ɗakin Aisha, babarta take cewa, "Ke dai an yi shashasha. Mene amfanin aurenki da Faruk mutumin da baya haihuwa? Kun je asibiti ya fi a ƙirga an ce shi ne, ai ya kamata ki sa ya sake ki. Ribar aure ai haihuwa ce. Tun wuri ki san me kike ciki." Babar Aisha haka ta gama zuga 'yarta, daga ranar Aisha ta daina girki. Faruk yana mata magana sai masifa ta ce juya wanda baya haihuwa, ka sake ni. Tun baya damuwa har abin ya dame shi. Ya sanar da babarsa ta ce ya yi haƙuri kawai kowa haka yake haƙuri. Da a baya suna yin ɗan faɗansu su shirya, haka 'yar ƙaryarsu dai suke yi yanzu duk Aisha ta canza, ba mutunci. Kawai a sake ta ta je ta samu mai haihuwa.
Affan ne ya fito ya sha wata shadda fara ya yi mugun kyau yana ƙamshi. Rauda ita ma ta fito cikin farin les za ta tafi wajen aiki. Kawai ta ga Affan da fararen kaya. Ido suka haɗa ta ce, "Allah ya kiyaye na saka kaya kala ɗaya da kai." Ta juya cikin fushi ta canza wata blue atamfa ta fito. Yana tsaye da mamaki. Tsaki ya ja ya juya zai fita ta ce, "Masu appointment kullum ina da appointment kullum mutum ba uwar komai a ƙasa ba ko sisi." Kallon baki isa ba ya yi mata ya ce, "Ban da lokacinki." Ya buɗe ƙaramin gate ɗin ƙofar ya fice. Ita kuma ta buɗe gate ta fita da motarta. Ya ce da ita gara babu, da na shiga wannan motar gwara na tafi a ƙafa. Tsaki ta ja tare da shiga motarta ta zo ta gabansa. "Malam ba ni hanya gurgu kawai, masu mota su ke da ƙafa." Ta ɗaga gilas ɗin motar ta sama ta yi gaba. Yau kwanan su Charity 12 da ɓacewa. Mama ta rame ta lalace. Ga baƙin cikin Shehu ga ɓacin rai. 'Yarta ta ɓace addu'a kullum suke ba dare ba rana. Ɓangaren Charity kuwa matar ƙanin babanta wacce take kira da Anty, cewa ta yi ban yarda ba, Dauda 'yarka karuwanci ta tafi. Siyama duniya kawai ta shiga. Ni ma ina zargin haka cewar Dauda. Su Nusaiba kuwa sun fi sati ɗaya ba su ga ko alamar Oga ba, sun ci kukan har sun gaji. Mai aikin ma da suke gani yau ta tafi ganin gida, sai nan da kwana 2 za ta dawo. Sai ranar suka ga Oga ya fito daga ɗaki, yana yi musu murmushinsa mai ƙayatarwa ya ce, "Hi." Suka kalle shi kawai ya ce, "Mai aiki yau ta tafi, ku yi haƙuri sai jibi sai ku tafi. Idan kun tafi babu mai gyara min gida, ni kuma ba na son ƙazanta. Don Allah ku gyara gidan nan." Ya juya tare da komawa sama. Ba yanda suka iya haka suka hau gyara ko'ina na gidan. Bayansu ciwo suna gyara. Nusaiba ta riƙe bayanta tana nishi ta ce, "Gwara tallar ƙosaina sau dubu da irin wannan aikin." Charity ta ce, "Hmm, ai na yi missing tallar alala. Ashe haka talla yake da sauƙi, kana zaune za a zo a siya. Tun ai sai ma ina zuba wa mutane, ina daga zaune abina da yajina a gefe. Daina tuna min cewar Charity. Suka ci gaba da uban aikin gida. Bayan sun gama wanka suka yi, Nusaiba kwanciya ta yi saboda gajiya. Charity ce ta fito falo ta iske Oga Aslam ya fito sanye cikin jallabiya yana hutawa. Gaida shi ta yi yana zamansa na taƙama. Ya kalle ta kaɗan ya ce, "Kin iya girki?" Zabura Charity ta yi ta nuna kanta ta ce, "Girki ni? A ka san ko yadda na iya girki? Bari ka ji Oga, sanda ina cikin mahaifar babata ka gane, lokacin da ina cikin mahaifa da na samu damar fitowa zan shigo wannan duniyar, lokacin babata tana tuƙa tuwo na taho, zan faɗo duniya saura kaɗan na faɗa cikin tukunyar tuwo, Allah ya kiyaye ta tare ni ban faɗa ba. Ka ga kuwa wanne kalar abinci ne ba zan iya ba? Allah ya mun basira. Farko ma fa da tuni 'yar ƙwallon ƙafa ce ni. Lokacin da Kunu ya yi tashen cin bal, ba shi ya kamata ya ci wannan bal ɗin ba lokacin Atalanta Cup ni ce ya kamata. Ana wani zancen Ronaldo wani Messi don ba a san ni ba ne. Na iya bal, amma maƙiya sun hana na ci gaba. Ina da maƙiya da yawa shi ya sa." Aslam yana ta dariya a ransa ya ce, "To me kika iya dafawa a ciki?" "Na iya alale, tuwo, ɗan wake ga sarkin daɗi shinkafa da miya duk na iya." Ya ce, "Hmm ni duk ba na cin su. Me ya sa kike sa ƙananan kaya kina 'yar musulma Bahaushiya?" "Saboda na nuna musu ni ba sa'ar mata ba ce, mace ce ni mai kamar maza, kwari ne babu. Ni 'yar jam'iyyar what man can do woman can do better ce." "To kuma kina da saurayi?" Charity tsayuwarta ta gyara ta fara zuba murmushi ta ce, "Haba ina da shi har da Ridwan a cikinsu, yaudararsu kawai nake yi ina cin kuɗinsu. Ran nan Ridwan ɗin ma ya zo daga karɓar kuɗin ankonsa shi kenan ya rungume ni, zo ka ga kiss, hmm kamar maye. Ni kuwa na ci masa mutunci na ce babarsa mai tsatsar haƙora." Aslam dai jin labari kawai yake ratata, tun a nan ya ce Charity ba ta kirki ba ce. Nusaiba ce ta fito ta kaɗa wa Charity tsawa ta ce, "Charity ki ji tsoron Allah Ridwan ɗin ba ki taɓa sauraron sa ba, yaushe ma a masifarki za ki bari ya yi miki kiss? Na ga ranar Abdulhadi daga ya ce ki rungume shi kika fasa masa kai da dutse. Ya isa, ku je ku yi girki cewar Aslam. Komai na kicin ɗin kasa amfani suka yi da shi, sai siyo musu abinci ya yi. Washegari suka dinga kuka tafiya za su yi. Ya ce to ba damuwa. Ya sa direba ya ce ya kai su tasha, kuma ya tabbatar sun shiga mota.
Ya miƙa wa direba kuɗin motarsu sannan ya ba su 20,000-20,000 kowacce. Da sauri Nusaiba suka shiga motar suna tafiya aka zo saitin layin su Nusaiba. Ta ce nan za mu sauka, a sauke mu a nan. Direba ya ce ai oga ya ce dole ne a sa ku a motar Taraba, kar a samu matsala. Su Charity suna ji suna gani aka wuce layinsu har zuwa tasha, aka sa su a mota tare da biyan kuɗin. Sai da suka tabbatar direba ya tafi suka fito daga mota suka ce sun yi mantuwa. Ko tsayawa karɓar kuɗin motar ba su yi ba suka shiga napep zuwa wani gidan amarya ƙawarsu ce, suka ba ta ajiyar kuɗinsu sannan suka tafi layinsu. Kafin su ƙarasa gida lungun da ba mutane suka tsaya, suka sallami mai napep suka shafa wa jikinsu toka har gashinsu. Hular Charity ta cire ta wulla ta cikin wani gida, ita ma Nusaiba ta jefa ɗankwalinta. Ga shi sun samo toka wajen masu girki a tasha, sun shafe jikinsu tare da shafa baƙin gawayi a hannayensu da ƙafafuwansu. Cikin ƙatuwar bolar da ke layinsu suka shiga tare da tsugunnawa a ciki kamar birai. Kowa ya wuce ana cewa Allah sarki, ga wasu can mahaukata kalli 'yan mata da su Allah ya ba su lafiya. Ana ta yi musu addu'a har yamma liƙis, sai ga Amir ƙanin Nusaiba zai wuce suka ƙi magana har ya wuce. Sai da ya wuce Charity a hankali ta ɗaga hannu, Amir ga mu nan, ƙarya muke. Nusaiba ce ta buge mata baki suka yi shiru. Har 'yan unguwa suka gaji aka nemo 'yan sanda da mai unguwar layi aka je inda su Charity suke duƙun-duƙun suna soshe-soshen ƙarya. Mai unguwa ya ce a fara bincike ko a nan akwai wanda ya san su. Shehu ya zo wajen ya ga 'yarsa Nusaiba da ƙawarta Siyama. Shehu ya ce wannan ai 'yata ce da ta ɓace da ƙawarta 'yar gidan Dauda. Mutane aka ɗauki salati. Shehu ya ce, wanda suka sace su ko me ya faru oho. Nusaiba da Charity sun ƙi magana ba um bare mm. Don kar ma a yi musu faɗa a gida. 'Yan sanda suka ce sai dai wanda suka sace su ne suka yi musu tsafin da ba za su yi magana da wuri ba. Shehu ya ce tunda sun fito alhamdulillahi. Ka ga aikin addu'a ko? Sun sace su amma addu'a ta yi tasiri, sun kasa yanka su ko tsafi da su. Addu'a kenan. Ai ba ƙaramin kuɗi na kashe ba sadaka masallatai-masallatai cewar Shehu. Ya ja hannun Nusaiba suka tafi gida. Charity ta faki idon Shehu ta raɗa wa Nusaiba, kar mu yi magana sai gobe. Mama har da ihu saboda murnar ganin 'yarta. Ƙarshe ta fashe da kukan farin ciki tana "Oh ashe zan sake ganin ki Nusaibata." Shehu ya ce ba ta magana yanzu amma kafin mutane su fara shigowa su yi wanka. Bari na je na kira Dauda ya fita cikin sauri. Su Ihsan suka dinga ihu suna faɗa a unguwar an ga su Nusaiba a bola aka tsince su. Mama ruwan wanka ta haɗa wa kowacce suka shiga, kowacce ta wanke toka da baƙin gawayin da suka shafa wa kansu. Sai ga su fes, ba alamar wahala a jikinsu. Duk sun yi wani ƙiba ma fatarsu ta murje amma sun ƙi magana. Juyin duniya sun ƙi magana. A haka Shehu ya siyo musu shinkafa da wake da miya, wai sun sha wahala hannun 'yan mafiya, bari a ba su mai daɗi. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai.